وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
To alhamdulillah, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je. Kafin mu je, malam ya nai mana bayani ne akan abin da ya shafi tausayawa wadda aka saki ta ɓangaren lafiyarta, ta ɓangaren lafiyar jaririnta, ta ɓangaren abin da za ta ci a jikinta da wanda za ta sa, da duk wasu haƙƙoƙi da ya kamata mutum ya guje wa al'ada da ta yawaita na wulaƙanta waɗanda aka saki, ya tausaya musu. To malam, tambayar da zan so na yi, wanda kuma na tabbata masu kallon ma za su zo su ji amsa daga gare ka, shine me yake kawo wannan yawan sake-sake da ake samu a ƙasar Hausa, malam?
To gaskiya kafin na faɗi sababbai da dalilai da kai ma na san za ka tuno wasu, suna nan da yawa.
Mm. Na'am.
Wannan zaman ba za mu iya kammale su gaba ɗaya ba.
Mm.
Daga cikin wato ƙarin bayani akan taimakon matar da aka sake ta, a tausaya mata, kuma mazaje su rinƙa ɗaukar nauyinsu suna taimaka musu, musamman wanda aka barta da juna biyu.
Eh. Haka. Na'am.
Yanzu akwai wani bincike da ma'aikatar lafiya ta yi, ko in ce a duniya zan ce gaba ɗaya, ko World Health Organization, ko wani abu makamancin wannan, cewa mata suna fama da wani abun da ake ce da shi malnutrition.
Na'am. Mm. Na'am.
Malnutrition ɗin nan shine wato ka ce wato 'ya'yan da suke haifa ko 'ya'yan da suke shayarwa suna fama da ƙarancin wato lafiyayyen abinci da wato iyayen suke ci su shayar da 'ya'yan lafiyayyen nono. Bincike ya nuna Najeriya tana daga cikin wato ƙasashen da suke gaba-gaba wanda matansu suna mugun shan wahala saboda babu wannan wadataccen sinadarin wato kayan abinci da yaro jariri zai sha ya samu ginuwar jiki, ya samu lafiya.
Subhanallah.
Kwanan nan wannan bincike da aka yi cewa wannan ya nuna mazaje ba sa kula da matansu galiban, ba a ba su abinci mai kyau idan suna da ciki da za su, musamman wanda aka sake su da wanda ma suke gidan ma.
La hawla wala quwwata illa billah. Musamman waɗanda aka sake su.
Mutum za ka ga adi, ma'ana ba wani damuwa, matarsa ta ɗauki ciki baya tunanin ya canja mata abinci, baya tunanin ya ƙara mata wani abu na diet da ake faɗa, abin da zai gina mata jiki, ba dan ita ba, ba dan halinta.
Kullum kullum yanda aka saba nan,
Kullum yadda aka sama tuwon miya, tuwon masara nan, miyar kukan nan, ya da dama, yana da iko.
kuma yana da dama watakila.
Dan muna magana akan mai dama.
Algafata malam, wallahi malam, sai ga wasu sun fita sun je sun samu masu shayi da biredi, sun ƙyace ƙyam, sun manta da iyalinsu tana da juna biyu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa,
Wasu masu balango, wasu masu tsire, wasu haka a waje za ka ga sun je sun yi ket, amma sun manta da iyalinsu.
ƙwarai kuwa. Tabbas wannan bari in gaya maka wani abu guda.
Na'am malam.
Jama'a ku yi haƙuri, wato muna cikin damuwa matuƙa.
Na'am.
Muna cikin matsalolin da ya kamata mu tattauna mu faɗa wa kanmu gaskiya. Wannan magana da ka tuna mun, wato ka gaya mun, sai ta tuna mun irin halin da yanzu mutane suke fama da shi.
Na'am.
Dokta, ko ka san cewa yanzu da yawa, da yawa, da yawa daga cikin mutane ba sa cin abinci a gidajensu na dare ma, ba wai na rana ba. Na rana ka iya masa uzuri, yana wajen aiki, wataƙila yana kasuwa, wataƙila kaza. Na daren zuwa ake a samu hotel mai kyau inda ake abinci na alfahari, alhazan birni suna zuwa su yi parking da motoci, a yi shimfiɗa, a kawo kayan morewa sosai, ya ci abinci ya yi nak gida kuma ya ba su da tuwo miyar kuka ko shinkafa fara da mai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ba sa cin abinci yanzu, mutane da yawa ba sa cin abinci a gida.
La hawla wala quwwata illa billah.
To ina ma da a ce gidan sun taimaka musu sun ba su mai kyau, to wannan yayi. Amma yanzu misalin duba ni'imar ka zauna a gida da kai da iyalinka da 'ya'yanka ku ci abinci. Yanzu mutane ne ma suke wai gani ake wannan shine birnantaka. Kuma mutum ba wai fa ya je a masa take away da zai ɗauka tafi da shi gida ba. A'a, ya zauna a shimfiɗa masa abin shimfiɗa, a zuba mai abincin nan ya ci abin da zai ci. Ya biya kuɗi ya tafi.
Ya bar na bari.
Wannan abincin da zai ci ya isa ya cefanen sati guda a gidan shi.
La ilaha illallah.
To kaga wannan gaskiya ba daidai ba ne.
Gaskiya.
Kuskure ne, kuma ya kamata mu ji tsoron Allah. Manzo Allah ya faɗa cewa daidai da yaro da yake gidanka bawa, ka ciyar da shi da abin da kake ci, ka shayar da shi da abin da kake sha, ka yi mai sutura da abin da kake.
Hadisin Abu Zar Al-Ghifari, Allah ya masa rahama.
Allah.
So ashe ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kyautata alaƙar mu da iyalanmu.
Mm.
Daga cikin abu dalilai da yawa da suke kawo faruwar saki ɗin a ƙasar Hausa, wato suna da yawa gaskiya.
Gaskiya. Mm.
Na farko bari in ce da kai, akwai gaggawa wajen zaɓen matar da za a aura.
Mm. To tun daga malam ya yi mana ya komar da mutum baya kenan tun farkon lamari kenan akan samu kuskure.
Ai ƙwarai ko da gaske. Ƙwarai da gaske. Duk wanda ta kuskure masa ko ya yi wa kansa kuskure ko aka masa kuskure, bai tsaya ya yi zaɓe na haƙiƙa na shari'a ba a wajen matar da zai aura ko wajen mijin da za ta aura, to ka tabbatar in Allah ya so da ƙarshen al'amarin dai shi ne zai faru. Abin da ba ma so ɗin muke tattauna a kai.
Shi zai faru.
Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa, don Allah iya ya kamata a ji wannan.
Na'am.
Annabi cewa ya da addini wa khuluquhu da ɗabi'a. Ka riƙe mu waɗannan abubuwan guda biyu,
Addini da ɗabi'a.
da ɗabi'a. Shi aka ce mu duba, ba a ce mu duba motarsa ba, da gidan da ya gina, da sarautarsa ba, da siyasarsa ba, da kuɗinsa, da takardarsa ta karatun boko ko ta waye ba.
Na'am. Da kwalin.
Addini da tabi'a, hali. Akwai mutumin da zaka ga wani lokacin a zahiri haka yana da addini amma halinsa bai da kyau. To wannan gaskiya bai bi addinin hakikanin bi ba.
Na'am.
Dan duk mai addini ya kamata ya zama mai hali mai kyau.
Kyau ne.
Akwai wanda zaka kuma halin yana da kyau, mu'amala dai, amma ba addini, bai damu da sallah ba, ko ba ka ba ne ba, bai damu da azumi ba, bai damu da kula da nauye-nauyen shari'a a kan shi ba.
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm. Kamar wasu ma ba musulmai ba ne ba fa.
Eh ƙwarai, amma zaka yana ɗabi'a mai kyau.
Za a ga suna da kirki, eh, amma wasu sai su ringa ƙoƙarin karkata zuwa gare su.
To kaga shi yasa shari'a ta ce a kula da me biyu, da hali da addini da ɗabi'a.
Biyu.
A nan gurin goyon bayan wannan shine akwai hadisai da yawa ingantattu daga manzon tsira alaihi salatu wassalam cewa an ba da dama mutum idan zai auri mace wato ya kalle ta ko ya kalle ta.
Na'am. Na'am, malam. Mm.
Me yasa ya kalle ta? Saboda a wata riwaya manzo Allah ke cewa ya ga abin da zai ma ya da'uhu ila nikahiha, abin da zai ɗauki hankalinsa wajen ya aure ta.
Na'am.
Wani yayi aure, manzo Allah ya ce kakal a nazarta ilaiha? Ya ce a'a. Ya ce to fanzur ilaiha fa inna fi a'yunil ansari shay'an. Je ka koma ka daɗa kallanta, saboda a cikin idan matan mutanen Madina akwai wani abu kaza da sauransu.
Mm.
Malamai suke cewa wannan dalili ne karar yake nuna mana wato musulunci ya ba da wata hurriya, ya ba da yanci ka kalli matar da kake so, saboda ka kalle ta, ka santa, ta ganka, ka ganta din, wannan shi ma zai taimaka wajen zamantakewa.
Na'am. Na'am. Haka.
Wani bawan Allah ya je ya yi aure bai gani ba, irin ɗabi'ar da muke da ita yanzu misali
Wato malam, wannan abin da ake a ƙasar Hausa kenan da matsala.
ta me?
Auren sadaka.
To shi
Kawai sai a ci alga mata bana an.
to shi yasa nake so yanzu in baka labarinsa, mu tattauna akan shi.
To malam. To malam.
Gaskiya ana yi, amma za ka iya cewa wato a ƙauyuka, a kusan yanzu a birane gaskiya an ɗan rage wannan, ba a yi, amma a ƙauyuka ana yi.
Eh. An daina. Na'am.
Iyaye in sun ga sun isa da kai, kawai in kai tafiya baka nan, kamar yanzu kai da ka tafi makaranta, sai a duba maka wata wadda take masha Allah tabarakallah, kawai sai a ajiye maka ita a ɗaki, kana zuwa hutu sai ka tarar da ita kawai, kuma ba za ka ce komai ba.
Yauwa. Kai sai a ce.
To irin wannan yana ba da matsala, saboda ɗan adam garizarsa Allah ya gina ta akan cewa ka ga abin da kake so, ka ga abin da kake sha'awa.
Na'am.
To wani ya je ya dawo ya zo ya tarar da ita a ɗaki, an ajiye masa ita, kuma sai ga bata yi masa ba, ya zai yi? An ɗaura aure, an kashe kuɗi, an yi kaza, an yi kaza. So ya kamata iyaye su kula da wannan nukudan, tana da muhimmanci. Alal aƙalli a ba mutum dama ya ga matar da zai aura.
Gaskiya. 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 Gaskiya.
Tunda manzo Allah sallallahu alaihi ya gani shi kansa, wata mata ta zo ta ce wa manzo Allah, wahabtu laka nafsi ya rasulullah, na baka kaina da kaina ya manzon Allah.
Ƙwarai. Allah.
Hadisi ya ce fa sawwaba nazara wa sa'adahu, annabi ya kalle ta sama da ƙasa sai ya shiru, bai ce komai ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Sai can wani sahabi sai ke ce, ya rasulullah, in lam yakun laka biha haja fa zawwijniha, ya manzo Allah, idan baka da buƙata ka aura min ita. Sai manzo Allah ya ce zawwajtukaha, ko a wata riwaya mallaktukaha, ko ankahtukaha bima ma'aka min alquran.
Mm. Na'am.
Yace je nemo sadaki, bayi da shi.
Allahu akbar.
Yace to na aura maka ko na mallaka maka, bisa ga yadda malaman mazhaba suke saɓani, na aura ma ko na mallaka ma zai ce.
Na'am. Na'am.
So a nan gurin abin da nake so na ce, auren sadaka ɗin nan da ake yi, don Allah a gyara, yanzu an ci gaba a addini.
Wayewa ta zo.
Wato wanda ya fi kowa wayewa addini shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai yi haka ba.
Alaihi salatu wassalam. Barakallahu fik, barakallahu fik.
Na'am. Gaskiya.
Kaga ya ba da dama a gani.
Ƙwarai.
To ɗaya kenan. Sannan na biyu shine gaggawa. Mutum da ya ga yarinya mai kyalkyali a bakin titi ta ɗan ɗauki hankalinsa ta burge shi, sai ya ce maza maza a yi aure. Shi abin da ya dame shi kalar
Na'am.
aure dan kyau, dan uwana, aure dan sha'awa. Akwai matar da zaka ganta tana da kyau amma zuciyarta ba ta da kyau. Akwai yarinyar da zaka ga tana da kyakkyawar halitta, masha Allah tabarakallah, Allah ya mata dukkan wani kyakkyawan halitta, babu abin ki, amma zuciyarta ba ta da kyau, ba ta da tarbiyya a gidansu, iyayenta ba su da tarbiyya, ba a koya mata addini ba, ba ta san mutuncin auren ba. So duk wanda ya zo ya aure da irin wannan manufar, to sai ya biya harajin wannan kyan. Kyan zai ɗauki hankalinka, sannan kuma za ta yi ta yanka maka tsiyar da Allah mallahu bihi alim, Allah kaɗai ya barwa kansa ne. So akwai waɗanda suke an haɗu a jami'a, a an ganta a Facebook, a an ganta a WhatsApp, a an haɗu a kasuwa, a jirgi ya haɗu, an je transit a ƙasa kaza, ya ganta tana ɗan zirga-zirga ya bi ta, a kujera ta haɗa su a jirgi, ya karɓi lambar waya, bai san halinta ba, bai yi bincike a ɗabi'arta ba, kawai aure ta. Doktor, ko ka san cewa yanzu ana aure ta intanet? Ko ka san cewa yanzu ana auren Facebook, ana auren WhatsApp? In tura maka hoto na, ki tura min hotonki, kawai shikenan. Mutane wannan wato mabda na bincike da sanin hali da ɗabi'a duk sun watsar da shi. To shi yasa idan an yi auren baya daɗewa. Muna faɗin wannan ne don
Shi yana cikin dalilan yawan mutuwar aure.
yawan mutuwar aure. A to an yi auren ba a yi shi a foundation mai kyau ba, babu asasi, wani sha'awa ne.
Gaskiya rushewa zai kenan.
Ita kuma mace yau da gobe yake canja ta. Rayuwa dukkan mace inda ta zauna a gida, inda za ta haihu, kai ko ba za ta haihu ba, shekaru yau da gobe za ta canja ta. Iyayenmu mata da suka canja kama suka zama tsofaffi, fuskarsu ta naɗe, ba su da wani abun sha'awa a jikinsu, waye tsofar da su? Mu ne muka tsofar da su. Ai yawan haihuwa, ba abincin kirki, babu jin daɗi na rayuwa. So duk wanda ya auri mace yau da gobe ta haihu ɗaya sai ta canja, ta haihu biyu sai ta canja, ta haihu uku sai ta canja. Lokacin da ka ɗauki wannan shekarun da ita kuma wasu matasan mata su ma sun taso, ɗan shekara 16, 17. To idan ka yi aure ne don sha'awa, don kyanta, don kwalliyarta, don sifar da take da shi, to ga wasu kuma sun taso, shikenan sai ka istibdalu zaujin makana zauj, sai ka canja ta, ka kore ta, ka shigo da yarinya saboda kana da kuɗi, saboda kana da mulki, saboda kana da wadata. To galiban muna yin aure ne ba dan manufa wasu ta shari'a ba, muna bin wannan kyau mu yi gaggawa, mutum ya je kwashi mace ya je kai ta gida.
Mm.
Belbela tana da kyau, ai ka san belbela ko?
Eh, na san balbela malam.
Ga kyau, ka taba ganin ta? Ka taba taba ta?
Eh, na san ta malam, na san ta sosai.
Ga kyawu jikinta, ga komai, amma naman ta baki kirin ne.
Ai malam, ko wucewa ta kusa da kai sai a hankali.
Ai ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
To amma in kyau ne ya ka gani?
A tana da kyau.
To amma cikinta yaya?
Ba shi.
Maciji yana da kyau, in ka ga maciji fatar jikinsa laushi, in ya dan taba ka sanyi, amma yaya? Guba ne a cikinsa.
Allah ya Subhanallah.
So ba wai kowane abu ne mai kyau a ido za a ce wai mai kyau ne a batini ba.
Sai ka
Ba kowane fari ne yake zamantowa rogo ba ba. Ya kamata mu kiyaye wannan.
gaskiya ne malam, gaskiya.
So me ya za mu yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ba da labarin auratayya da mutane suke cewa tunkal mar'atu li arba'in, limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yace fadfar bi dhati dini taribat yadak. A ɗabi'ar mutane aka ake fassara hadisin.
Na'am.
Wasu da yawa suna fassara hadisin cewa wai annabi ya ce a yi aure dan abu kaza, ba haka ba ne ba. Labari yake ba, tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace, mutane suna auren mace saboda abubuwa ne guda huɗu ra'isiya. Na farko dai limaliha, akwai wanda in ya zo yin aure yana duba kuɗinta da wadatarta, mai kuɗi yake so, auren jari. Allah yawa wani albarka ya zo ya ce kai, na ga kaga yata za ka aura, kar ka taɓa tsammanin zan baka ko kwabo, ba zan baka ba, ka je ka aure ta dan Allah, ba magana kuɗi na ba. Allah ya masa albarka, ya yi daidai abin da ya yi. Saboda akwai wanda ba dan Allah yake zuwa ba, dan ubanta yana da hali ne, uban ya mutu su ci gado.
Gaskiya. Gaskiya.
Wataƙila kuma bai sani ba shi zai riga uban ma mutuwa.
Ƙwarai da gaske.
Kuɗin ubanta ai ba kuɗinta ba ne ba.
Ƙwarai da gaske.
Ina fatan kana fahimta.
Sosai malam.
Sannan akwai waɗanda suke jamal, kyawu shi ya ɗauki hankalinsu, wanda muka yi bayani kenan.
Haka.
So akan kyan nan zai iya mutuwa, duk abin da zai yi a auri mace mai kyau shi sai yi, shi kuma masifarsa kenan. Akwai waɗanda suke duba hasab, yar dangi, Ai mata ta yar suwane suwane ne, ai asalinta suwane suwane ne, ai kaza kaza. Shi wannan shi alfaharin shi ne ya dame shi.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda suke kuma dan saboda addini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kawai abin da yake dubawa addini shine priority din, shine na farko, ma'ana shine a kimma.
Haka.
So idan aka samu mai addini mai kyakkyawan ɗabi'a ya yi kyau, mai addini mai dangantaka ya yi kyau, mai addini ga kyau ya yi kyau, ga addini, addini shine na farko, ko ba haka ba ne ba?
Haka. Gaskiya ne ma.
To wannan shine auren da yake dawwama. To shi yasa annabi ya ba mu shawara ya ce mu ribata da mai addini. Ya ku ma'aurata, ya ku bayan Allah da kuke kawo mata gidajen ku aure, ko mai ƙari ko mai yin ta farko, ku ɗauki wannan shawara da manzon Allah ya bayar.
Mm.
Ku duba mai addini. Wannan zai sa matan mu su dawo su kama addinin da gaske, tunda za a gaya musu cewa annabi ya ce a zaɓi mai addini.
Gaskiya. Gaskiya.
Amma yarinya ta zama malam ba ta saka hijabi,
Yarinya ta zama cewa society, wato al'ummar mu ta tunkuɗa su cewa kyau ake nema. Don haka adon da za ta yi da kwarkwasar da za ta shi za ta mai da kai hankali.
yawwa shi za ta fi mai da hankali a kai. Exactly.
Ƙwarai.
To wannan shi, to ya kamata kaga a samu wani canji, a nuna cewa yanzu mata masu daraja, masu addini, ko ba ka ba ne ba?
Mm. Addini shine farko. Gaskiya ne. Haka.
Kowane mutum da kake ganin su duk shedancin zai so a ce matarsa kamammiyar mata ce.
Gaskiya ne.
So dan uwana, daga cikin matsalolin da suke samuwa wajen mutuwar aure shine gaggawa wajen zaɓen matar da mutum zai aura da son zuciya kuma akan wannan zaɓa ɗin.
Mm.
Abu na biyu, wato akwai sabawa shari'a akan neman auren shi kansa.
Gaskiya ne. Yana kawo saki.
Ai ƙwarai ku da gaske.
Ta yaya ma?
Duk auren da ba a bi Allah a cikinsa ba, lokacin da za a yi shi aka keta dokar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to in Allah ya sa da za ga auren baya daɗewa, saboda sai da suka fusatar da Allah a ciki. Misali, yanzu akwai wanda za ga suna neman auren, mutum sai ya mai da yarinya kamar matarsa kafin ya aure ta. Yanzu ɗin nan zan buɗe text message ina da message ɗin da wata yarinya ta yi mun ya kai shafi nawa, tana cewa tana cikin damuwa a bata shawara cewa masaurayinta mai neman ta yau shekara wajen 5 ya mai da ita kamar matarsa, kamar matarsa ya mai da ita. Ta ce wallahi malam an kai ga ko baya gari sai ya kira ni ce in same shi a gari kaza, ina da kuɗin mota hawan ban da shi ya turo min hawan jin same shi. Ta ce ba inda baya kira na, ɗakin abokanansa, ɗakin ainihin wato inda yake harkoki duk ya ce abin ba, ta ce ba a cewa komai. Yanzu daga ƙarshe ya zo ya ƙi aure ni malam, ya zan yi? A yanzu nan na buɗe maka wayata ina da wannan text message ɗin, abin da maza suke wa mata na ha'inci.
La hawla
Wannan ba yaudara ba ne? Kafin mutum ya aure yarinya gaba ɗaya mai da ita matarsa. Akwai wanda a ɗakinsa shi za ta je ta dafa masa shayi, ta dafa masa abinci, ta yi masa wanki, har wanki da guga akwai masu yi. Idan zai tafi wata tafiya daga shi sai abin nan ya sa ta yi ƙarya a gidansu, ya ɗauke ta a mota ya tafiya da ita. Wannan duk da sunan ana neman aure. Ban yi maka maganar da ɓarna da ake yi a wajen zance ba. Ɓarna, ta'adi da mutane suke a wajen zance, ta'adi. Wallahi wallahi iyaye ya kamata su daɗa sa ido su lura da 'ya'yansu wajen fita zancen nan da ake. Ana ta'adi. Akwai mutanen da suke zuwa suke saduwa da yaran,
La hawla wala quwwata.
ba abun da ba a yi. Kuma yanzu doktor, abun da ma mutane suke gani cewa wai kai ba ƙauye ne wanda zai je zance da yarinya kana gefe tana gefe, ai sai an haɗu ai.
Auzubillah.
A'udhu billah. To irin wannan aure da ana sabawa Allah a ciki
Ba zai lasting ba.
ba zai lasting ba, saboda akwai fushin Allah a ciki. So muna kira ga iyaye mata su ji tsoron Allah. Ban yi maka maganar barnar da ake idan an zo biki ba.
To,
Ai tsiraici, tabarruj, a haɗu maza da mata ta dalilin aurenka da wance. A je a yi kiɗa, a yi waƙa, a tafi wani abin da ake ce da shi wai picnic. A tafi daji, malam daji ake ɗaukan janareto, a ɗebi 'yan mata mota mota, a ɗebi samari mota mota, abokanan ango, a shiga daji ko a je bakin ruwa, a kunna inji janareto ƙarfe 11 dare 12 za a fara saka kiɗa. Ana kiɗa ana raba mutane kayan abinci. Kowa sai a ce kuma ya kama ya je samu yarinyarsa su keɓance su yi ta kiɗa su yi ta rawa, ango da amarya su zo su yi kiɗa su yi rawa. Duk a ƙasar Hausa ake wannan abun yadda ka san a Amerika ko a Ingila. Me yasa Allah bai zai jarrabe mu ba auren ya ki mutuwa?
auren ya mutu.
Dole ne auren ya mutu.
Mm. Mm.
A irin wannan abun idan an zo ana wannan barnar daga ƙarshe akar maka cewa ake sai a ce light up.
Idan dare yayi dare, ƙarfe 3 ko ƙarfe 2 da wani abu, sai a ce light up, a kashe wuta kawai, sai wani ya je kashe generator, kowa sai kama yarinyar da zai kama. La ilaha illallah. Fa aina tadhhabun? Qur'ani ya ce ina za ku je? To wannan dole samuwar wannan yakan sa auren ita ma ta ga baka da mutunci, shi ma kai ma ka ga bata da mutunci da wayar sauransu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
An yi ta barna, an ta sabo, wani ya keɓance da yarinya yana ta ta'adi da ita, yana barna da ita. Daga baya aka ce aure ta, ya ce wa ka nake zan aure ta? Ya ce na sani ko tana zuwa ta yi irin wannan ɗin da wani ba ni ba. Muna faɗin wannan magana saboda masu yi su ji, kuma su 'ya'ya mata, 'yan mata da hayaƙi yake damun su a kansu, hayaƙin budurci, hayaƙin yarinta da nuna birnantaka da yanzu lokacinmu ne za mu yi kaza. Ya kamata ku sani ana yaudarar ku ne, ana ɓata muku lokaci.
Gaskiya ne
Duk namijin da kika bari ya ɓata miki rayuwarki, ya lalata miki rayuwarki, mustaqbal ɗinki, future ɗinki, wato nan gaba abin da zai zo miki, ya cuce ki, ya cuci 'ya'yanki da jikokinki.
ƙwarai da gaske.
So shi yasa idan an zo auren ta zagaya zaga ta da kaya da kashi kenan sai a rabu, baya daɗewa. Saboda an saba wa shari'a, an keta doka, an ci mutuncin dokar Allah, ba a tuntubar Ubangiji idan an zo, amma ana so a ce Allah ya sa albarka cikin auren. Yaya Allah zai sa auren albarka bayan an saba wa shari'a ciki? Bayan wannan idan ka zo wato magana akan auratayyar ita kanta, babban dalilin da yake kawo mutuwar aure, auren dole.
To wai wani sabon shafi ne wannan.
Auren dole. Eh, ƙwarai da gaske. To kaga wannan wato darasi ne mai zaman kansa. Tilasta wa yara mata su auri mazajen da ba sa so. Wannan kam kai tsaye baka da buƙatar aya ko hadisi, insha Allahu tabaraka wa ta'ala kai ka san damu auren ba zai daɗe ba. Ko a tilasta wa su mazan
Haka sai sun auri wata mace.
su auri yarinya da ba a so. Misali, wannan babban daurin iyaye ne wanda su ya kamata a ja musu hankali gaskiya.
Haka.
Hadisi ya zo sahihi ingantacce, wata mata ta zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam take ce, ya Rasulullahi, babana ya aurar da ni ga wanda bana so.
Na'am.
Ya aurar da ni ga wanda bana so.
Na'am.
Annabi ya ce yaya aka yi? Ta ce na zo ne in tambaya in ji shin ina da mu mata muna da wani hakki a shari'a? Annabi ne ma ya canja auren, ya lalata auren saboda an yi mata tilas akan ba wanda take so ta aura ba. To amma yanzu saboda masalih duniyawiyya, wato wani amfani na duniya, wato worldly benefit suke cewa, amfanin duniya. Idan wato idan misalin uba ya ga wani mai kuɗi mai hali ko mai mulki ko mai ɗan maiko, sai ya matsanta wa yarsa sai ta auri wannan koda ba ta san sa, saboda suna da kujerar umra, saboda zai kai surukansa aikin hajji, saboda zai renovating ya gyara wa iyayen, ya gyara musu gida, saboda zai samu alfarma, saboda za a ce yarsu tana gida mai babbar inuwa. Malam, manufofi na duniya ba Allah a ciki. Ba wai don wannan mutumin ana kwaɗayinsa saboda yana zuwa sallah masallacin jam'i ba, ba wai ana sha'awarsa saboda yana da ilimin addini yana karantar da mutane Allah ne a gaban shi ba, ba wai don mutum ne mai tausayi, don mutum ne mai bin iyaye, don mutum ne mai aikin alkhairi, don mutum ne a'a, me yake da shi? To sai a matsanta yarinya ko da ba ta so, sai a ce lalle lalle sai ta auri wannan. To ta je ta aura, kuma an zo kuma ta ƙi ta yadda da shi, ta ƙi ta amince da shi, ta ƙi ta yadda su kwana a ɗaki ɗaya. Ta ce ba dai aure ba ne an ɗaura ko ba dai mata ba ne, eh, amma kana nesa ina nesa, ba a haɗuwa, ba zai yiwu ba saboda manufa ta duniya. So ya kamata iyaye mu ji tsoron Allah, mu daina tilasta wa 'ya'yanmu wato suna auren mazajen da ba sa so, amma ana iya ba su shawara. Kamar misalin shawarar da za a ba su shi ma ya zama ya ginu akan addini ne.
Haka.
Wani yana da kirki, wani mai mutunci ne, wani ya san ya kamata, so yana da kyau ki aure shi saboda za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Gaskiya.
A bata, a yi ikina'inta, a gamsar da ita, ita kanta ta gamsu, ta ji cewa lallai shawara ce mai kyau aka bata.
Ƙwarai. Gaskiya. Ƙwarai. Wataƙila ko da bai cika wasu sharuɗa na zuciyarta ba, wannan shawarar da aka bata da tuna mata Allah da aka yi cewa mutum ne mai addini, sai ta gamsu da shi a yanda yake, kuma sai ga Allah ya sa wa rayuwarsa albarka.
Haka. Ƙwarai ƙwarai kuwa, sosai kuwa, kuma Allah sa rayu saboda an yi don Allah.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To haka kuma yana faruwa ita kanta yarinyar, iyayen su ce wance zaka aura yar wane, saboda me? Saboda ya samu matsayi, ko wataƙila iyayenta suna da hali, ko.
Ko kuma suna da kaza. Shi kuma yana da nasa ra'ayin na daban.
Mm.
Ya fi son yarinya komin talaucinta ta zama yarinya wato kamammiyar yarinya, yarinya mai mutunci, yarinya mai addini, yar masha Allah tabarakallah.
Mm. Haka. Na'am.
To amma ba a yi, sai kaɗan sai a tilasta a ce sai an yi auren. Akwai uban da zai ce na zaɓa maka, ba na so in ji wata magana ka, na gama.
Magana.
Akwai iyayen da za su aje yarinya su ce mun zaɓa miki wane za ki aura, ba ma son wata magana. Yaran kuma suna tsoron iyayensu, kuma dole su yi da'a su yi biyayya. So magana ta auren dole gaskiya yana da kyau.
Subhanallah.
Duk cewa akwai maganganun malamai na fikihu akan yaushe ya kamata a yi wa yarinya auren dole ko ba ka ba ne, ba wai korewa muka yi ba, akwai maganganu na malaman fikihu akai, ba shi muke tattaunawa ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma umuman a dunkule sai ana duba masalih, a duba maslaha, a yi abin da shi kansa auren zai lasting, zai samu daɗewa, ba wai kawai a zo a yi saboda wata manufa ba.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To ka riƙe cewa yi wa yara aure dole, a yi musu tilas, yana kawo mutuwar aure.
Gaskiya ne. Auren dole yana sawa.
Saboda galiban mijin zai zo yana zaune da ita, malam baya jin daɗin rayuwa da ita kwata-kwata. Me amfanin yarinya ka zo kana tare da ita ba ta son ka?
Subhanallah.
Wata fa, ka yi haƙuri, wata ƙarara ta gaya wa mijinta ce wallahi ba na son ka.
Na'am malam. La hawla wala quwwata illa billah.
Insha Allah. Ta ce ba na son ka wallahi, duk abin da yake da alaƙa da kai ba na so, ka sallame ni ka rabu da ni. Yana cewa ki haƙuri. Ta ce ba na son ka. Doktor, ka san akwai matar da akwai yarinyar da ta je ta sa bayan gida a cikin abincin mijinta?
La hawla wala La hawla wala quwwata illa, saboda ƙiyayya.
Subhanallah. Ai ƙwarai da gaske, miyar kuɓewa ce lafiyayye ta kada masa. Ta kada masa, ta ɗebi bayan gida ta zuba. Allah ya sauwaƙe, wal iyazu billah.
Duk saboda an kuskure tun daga farko.
Eh, ya ɗauka ya ɗauki loma lafiyayye, loma guda ya zuba, ya ji bakin nasa ba irin yadda ya saba ba. Ce ya aka yi? Ta ce bayan gida ne na sama, saboda ce ba na son ka. Akwai wanda ta sa wa ɗanta mijinta, ta sa masa ƙusa a cikin abinci, ƙananan ƙusoshin nan.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa
Wannan ni da shi muke magana yake gaya malam ka yi wa mata wa'azi su ji tsoron Allah. Ya ce mata ta ƙusa ta samu a cikin tuwo.
Yani kaga wannan kisa ne gaskiya.
Kisa, kisa,
Kisa ta niyya. Yani auren dole yakan jawo a kisa.
ƙwarai ko da gaske. An tilasta mata ta aure shi ba ta so, ta ce sai ta halakar da shi.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
Suna nan malam ba sau ɗaya ba sau biyu ba suna faɗa cewa ko ka sake ni ko kuma ni ne sababin tafiyarka. To don me yasa mutum zai zo ya aure yarinya da ba ta son sa?
La hawla wala quwwata. Ƙwarai da gaske. Kuma me yasa iyaye za su yarda tun har haka ta kai gare
Da wani dalili? To wannan yana daga cikin shine kamar yadda muka faɗa a farko ɗin, manufa na duniya da kuma rashin wato sauraron tattaunawar malamai akan wannan.
wai wai gaskiya.
So muna ba da shawara do Allah iyaye a bi ka'ida ta shari'a, a bi dokar shari'a wajen aurar da 'ya'ya.
Mm. Mm. Gaskiya ne. To malam, gashi ka koro jawabai da yawa, amma dai ana ta yararata ana cewa waɗannan jawabai masu daɗi da muke saurara daga Dr.
So kake katse da su ko? To shi kenan.
Abdullah Gadon Ƙaya sai dai mu ƙara tarawa a lokaci na gaba. Godiya ta musamman gare ka malam bisa wannan tattaki da kai mana ka zo ka fa'idantar da mu.
Masha Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi, ya sa abin da ka gudanar a cikin mizanin ka na kyawun ayyuka.
Gaskiya ne. Allahumma amin. Amin, amin, summa amin.
Masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa, amma ku tara a cikin shirye-shiryen mu na gaba domin ci gaba da malam inda ya tsaya insha Allahu a cikin wannan fili namu na Ni da Iyalina, wanda ke tattaunawa akan matsalolin aure da yanda a sake-saken aure da yanda za a magance su. Godiya ta musamman ga waɗanda suka sada ni da ku, a wato Malam Daha Bashir Harun da kuma Nasiru Ubakura da Malam Magaji Falalu Zarewa. Ni Hamza Aliyu nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.